Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a kafan Sabiya 15 Online News. Kamar yadda muka muku alkawari, za mu kawo muku tattaunawa kai tsaye da Barista Hajara, ma'ana Barista Walida Muktar, wanda ɗaya daga cikin founder ce ta National Ibtisama Charity Foundation, wanda ganin ƙoƙarinta da ayyukanta na taimakon al'umma ya sa wannan gidan kafar sadarwa ta Sabiya 15 Online News ta ɗauki ta tattaki ta kawo mata ziyara domin ta tattauna da ita game da wasu matsaloli. Ranki daɗe, barka da yau.
Yawwa, barka dai.
Ga ki a kafan sadarwa na Sabiya 15 Online News. Da farko da za mu shiga zuwa ga program, duba da time factor. Mun yi alkawari za mu yi 4:30, Allah bai yi ba. So amma now gashi mun same ki, da fatan kina lafiya.
Alhamdulillah.
Da farko masu sauraro sun kwaɗaitu su san wace ce ki, menene sunanki?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah masu sauraro. Sunana Barista Hajara Hussein Mukhtar. An haife ni a garin Abuja, na yi wani part of rayuwana a garin Abuja, na yi part of it a garin Azare, sannan yanzu finally a garin Abuja ɗin nake da zama. Ni lauya mai zaman kanta ne, kuma ni ce jagora na National Ibtisamat, wanda a Turanci aka fi sani da Spread Smiles Charity Foundation. A Hausa kuma gidauniyar tallafi mai yaɗa murmushi.
Na'am, muna godiya. Lallai kun ji yadda barista ta faɗa mana wace ce ita, kuma har ma ta faɗa mana menene National Ibtisamat, ma'ana mene kika ce?
Gidauniyar tallafi mai yaɗa murmushi.
Na'am, shine National Ibtisamat.
Ibtisamat, Yes.
Fine. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Abu na biyu shine masu sauraro za su zo su ji menene dalilin da yasa kika kafa wannan gidauniya, ma'ana National Ibtisamat Charity Foundation, menene ya ja ra'ayinki?
Dalilin kafa wannan gidauniya shine domin tallafawa marayu, marasa ƙarfi da kuma mabuƙata dai gaba ɗaya.
Na'am. Cikin ayyukanki da aikace-aikacenki da kike yi, masu ƙaramin ƙarfi, misali in an ce masu ƙaramin ƙarfi, some people, mutane sukan kalla masu ƙaramin ƙarfi akan kawai dai mutum kamar talaka. What I mean, za ki iya bambance mana masu ƙaramin ƙarfin da kika fi tallafawa?
Eh to, yawancinsu talakawan ne, a talakawan ma kuma still akwai dai mabuƙata. Wani duk da talaucin shi, at least cin yau, ci da sha da sutura bai gagare shi ba. To akwai kuma wanda su talakawan ne kuma ba ci, ba sha, ba sutura, wannan su ne asalin wanda muke kira mabuƙata.
Na'am. Abu na uku shine wane aikace-aikace wannan foundation ɗin naki yake ya fi mai da hankali a kai?
Tallafawa marasa lafiya.
Kaman?
Kamar majinyata, lafiya dai shine abin da muke bashi number one priority. Muna gudanar da wasu activities a foundation kamar su rabon kayan sawa, kayan abinci, ruwa, sadakar ruwa da sauransu. Amma a duk lokacin da case ɗin mara lafiya ya zo mana, yawanci mukan yi suspending duka activities na foundation har sai an ga me za a iya yi ma wannan mara lafiya.
Na'am. Barista, ko akwai wani ko wata wadda kuke collaboration, ma'ana haɗaka da wannan foundation ɗin naki na National Ibtisamat da kuke, ko kuma a'a, ke ke ɗaya kike tunanin buɗe wannan?
Eh, gaskiya ba ni kaɗai ba ne. Akwai ƙawata mai suna Bilkisu Umar, wanda aka fi sani da Bilkisu Chakas. At first tana gudanar da ayyukan foundation ɗinta daban mai suna Help the Needy, wato a taimaki mabuƙaci. Ni ma ina nawa mai suna Feed the Needy, wato a ciyar da mabuƙaci. Ni da ita mun san juna, amma gaskiya ba ƙawaye ba ne. To ana cikin tafiya yau da gobe dai har muka zo muka samu namban juna ni da ita, har ranar farko da muka yi magana ni da ita sai muka fahimci cewa ai abubuwan mu sun zo ɗaya sosai. Dukan mu dai abin da muke so shine mu tallafa wa marasa ƙarfi.
To why not mu zo mu haɗu ni da ita mu haɗa ƙarfi, domin Bature ya ce two heads are better than one. So the coming together of Bilkisu Umar and Walida Hussein is what gave birth to what we have today as Natural Ibtisamat Charity Foundation. Kuma muna alfahari da ƙawancenmu sosai, kasancewan aikin Allah ne ya haɗa mu.
Na'am, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Wannan ita ƙungiya ta, ko in ce foundation, gidauniya ko? A ina take da matsuguni, duba da a farkon bayananki kin ce ke mazauniyar Abuja ce, while kuma mun ga ayyukanki ya fi ƙarfi a nan cikin garin Azare da kewaye. A ina wannan gidauniya take da matsuguni, ma'ana wajen zama?
Asalin ofishin wannan gidauniya da muka mishi rajista yana garin Bauchi, kasancewan Bauchi ya fi kusa da Azare, kuma ita Bilkisu Chakas tana zama ne a garin Bauchi. So wannan gidauniya wurin zamanta shine garin Bauchi.
Na'am, okay, ma'ana gidauniyar tana cikin garin Bauchi kenan?
Eh.
In na fuskance ki?
Shine Yes, shine registered office ɗinta.
To masha Allah, Allah ya ƙara rayuwa albarka.
Amin.
Yanzu ko za ki iya zayyana mana wani irin yawan ayyuka ko nasarori, achievement, da kika samu a daidai lokacin da kika fara gudanar da wannan gidauniya? Duba da abin da ya ja ra'ayin kafar sadarwa ta Sabiya 15 shine na yi karo da wani taimako da kika yi, sai na ce bari na yi tattaki domin na zo na ga irin ayyukanki kuma in miki wasu tambayoyi. Shin akwai wani nasarori da kika samu a cikin wannan fara wannan daga fara wannan aiki naki?
Gaskiya akwai nasarori da dama, nasarorin ma gaskiya ba zan iya misalta su ba, sai dai wataƙila in lokaci ya bamu dama zan faɗi wasu daga ciki. Akwai da farko dai a ɓangaren kuɗi mun samu nasara mai yawa sosai, saboda farko da wannan gidauniya ta fara aiki, yawanci tallafin da muke yi baya wuce ₦5,000, 10,000, 20,000. A duk lokacin da wani case ya zo mana da yake buƙatan kuɗi sama da 20,000, ba ƙaramin tashin hankali ba ne a wurinmu. Saboda sai mun yi ta je ka dawo, ina za a samu a haɗa wannan kuɗi, ina za a samu a haɗa wannan kuɗi. A buga nan, a buga can, cases da yawa in sun zo mana mukan dakatar da su, kasancewan foundation ɗin bata yi girman haka ba. To amma alhamdulillahi a yanzu ba wani case da ya gagari Natural Ibtisamat Charity Foundation. Akwai cases na millions ma suna zuwa wurinmu kuma muna karɓan su. Saboda a yanzu muna da mutum ɗaya ma da zai iya tallafa mana da kuɗi, mutum ɗaya ma zai iya bada 100,000.
Na'am.
Shi kaɗai, sannan wanda za su bada 20,000, 10,000, 30,000, 50,000 suna da yawa. So wannan babban nasara ne, tunda shi kanshi taimakon dama ba zai yiwu ba sai da kuɗi. Sannan kuma akwai ƙungiyar tallafawa marayu da ke garin Katsina, wanda su suka fara bani suna Uwar Marayu. To wannan ƙungiyar gaskiya gidauniya ne 'yar jaririya, wanda gaskiya kamar ma kusan zan ce ta fara ne from the scratch, ba su da komai kuma ba su da yanda za su yi. Amma alhamdulillah Natural Ibtisamat Charity Foundation ta zo ta ɗaga wannan gidauniya, ta ɗaukaka ta har ta kai ga wannan gidauniya ita ma yanzu tana on its own ma ba tare da mun sani ba. Tana ayyukanta, tana ba wa mutane jari, tana samar musu sana'o'i da sauransu. To nasarorin dai suna da yawa, alhamdulillah.
Na'am, lallai 'yan uwa kun ji jawabai, nasarori da wannan ƙungiya ta samu, ko in ce wannan gidauniya. Duba kamun na je ajanda ta gaba, a cikin nasarorin nan naki, shin za ki ɗan iya gaya mana wani ɗan kamar misali mutum ɗaya ko wani mai ƙaramin ƙarfi, kun taɓa tallafawa wani mai ƙaramin ƙarfi ne wanda shi ma ya zo yakan iya zama da ƙafarsa?
Sosai.
Na'am. Oh, kun taɓa, kuna yin irin wannan a cikin
Muna yin irin su, suna ma da yawa. So yanzu ina tunanin wanne ya fi kusa da ni kuma wanne ne most recent da muka yi a ciki da zan faɗa maka.
Okay. So fine.
Akwai wani mara lafiya, sunan shi Ali.
Yana zaune a garin Azare. Ya yi accident, abin ya yi affecting ƙafan shi, kuma ba a samu kuɗin aiki ba, har ƙafan yana ta ƙara ci, yana ƙara ci, yana lallacewa, har sai ya kai ga ƙafan ya yi wani irin kumburi, ya yi rami, infection ya shiga, har ana sa hannu, hannu yana iya shiga ramin da wurin ƙafan ya yi tsaban ya girma. So ya zama Ali dai a zaune yake, ga azaban ciwo, ga komai, which at the end of the day in ya ci gaba da zama, in har Allah ya sa ya samu taimako ma, to sai dai taimakon yanke ƙafar, because ƙafan ƙiris ya rage mishi ya kai point ɗin da ba maganin gyarawa, sai dai a yanke shi. To ana cikin haka, a ranar farko da aka tura ma National Ibtisamat Charity Foundation, na yi contacting ɗinsu, na kuma buƙaci a bani namban likita. Na yi magana da shi, na tambaye shi ko in aka biya kuɗin aiki nawa ake buƙata, ya ce kamar 250,000 ne. In aka biya kuɗin aiki, ƙafan bawan Allah nan za ta gyaru ko sai dai a yanke? Sai ya ce za ta gyaru. So muka biya kuɗi, aka ɗauki Ali aka kai shi garin Kano, aka mishi aiki. Alhamdulillah, aiki ya zama successful. Ban taɓa ganin Ali ba, kullum ƙafar shi nake gani, kuma sannan ina jin muryan shi idan na kira su a waya domin jin ya jikin shi. So just last week na fita, ina wucewa sai na ji an gaida ni. Ina wuni, ina gajiya, na juya na ansa, sai na ci gaba da wucewa. Sai ya ƙara magana, "A'a, baki gane ni ba, ni ne Ali mai ciwon ƙafa." A'a, sai na dawo, I was shocked. Sai gaisuwa ya dawo farko ma, "A'a, kai ne, ya kaza, ya kaza?" Muka gaggaisa, yana ta mun godiya. To cut the long story short da yanzu Ali dai yana ayyukan shi, yana sana'o'in shi, shi ma Ali yana har yana tallafawa iyayen shi da sauran mutane. Wanda inda an bar Ali da yanzu yana zaune a gida ba ƙafa. To ina alfahari da wannan sosai.
Lallai wannan achievement ne sosai wanda zai ƙara tallafawa mutane gaskiya. Wannan, 'yan uwa masu sauraron mu, lallai wannan yana ɗaya daga cikin babban nasara da wannan na National Ibtisama ta kawo, wanda har ta kawo maganar cewa ga wani bawan Allah da wannan ƙungiya gidauniya ta taimaka masa, da yayi niyyar zai rasa ƙafafuwansa, kuma gashi har ta kawo mana. Lallai wannan nasara ne. Barista, muna godiya, Allah ya saka miki da alheri.
Amin, amin ya rabbi.
Abu na gaba shine wani irin ƙalubale, challenge kika dinga fuskanta a daidai a cikin wannan ƙungiyar? Kina fuskantar ƙalubale ko kuma komai dai nasara ne?
A'a, dole akwai ƙalubale. To, da farko dai ƙalubale na farko da muka fara fuskanta shine da muka fara gudanar da wannan aikin foundation. Zan yi rubutu, duk in mara lafiya ya zo ko mai neman abinci ko wani mabuƙaci, nakan yi rubutu, sannan na saka account number na a ciki, duk wanda yake da niyyar taimakawa. To mutane da yawa sukan yi ƙorafi cewa wace ce wannan, me yasa take using account number ta, ko ma dai scammer ce, ko tana so kawai ta cinye kuɗin mutane da sauransu. Gaskiya maganganu suna da yawa sosai marasa daɗin ji, duba da lokacin bani ma da mutane da yawa sosai. So mukan tura wa mutane, da Allah ku taya mu posting, ko ta wurin ku za a taimaka. So a lot of people sai suka fara complain, ai idan sun yi posting baƙaƙen maganganu ake faɗa musu, ana ganin kamar scam ne da sauransu. Har dai yau da gobe, Allah cikin ikon shi, tunda registration na foundation ba rana ɗaya bane, it's a process wanda har Allah ya nuna mana ƙarshen shi, alhamdulillah muka registering. To amma da muka registering, shi ma ƙalubalen bai ƙare ba, because duk abin da aka yi a foundation za mu dawo mu sanar da ku cewa an zo an nemi taimako kaza, ga abin da aka yi da shi. To nan ma sai mutane suka fara ca a kanmu, ai riya ne, me yasa muke riya, me yasa duk abin da muka yi muna zuwa muna sawa. Wannan maganganun ma sun yi yawa sosai, ba mu san yadda za mu yi ba. So mun tambaya malamai da dama akan wannan, sai aka faɗa mana cewa ba riya ba ne. Yau inda cewa na yi ni Walida na cire kuɗi na naira kaza, ai na ba wa wani kaza, na saya wa wani kaza, wannan riya ne. Ko ta ce ita Bilkisu Chakas ta yi kaza, ta yi kaza. Amma donations ne da aka karɓa daga wurin mutane, so dole mu koma mu ba su explanation ga abin da aka yi da kuɗin su.
Ma'ana, kan na katse ki, shine wannan ƙalubalen da kika fuskanta na riya da sauransu.
Ya tilasta ki ji za kamar za ki iya barin aikin?
Sosai ma. Bayan ma na ji a jikina, na ma fito fili na sha faɗa gaskiya. Amma kuma sai a kawo maka case ɗin wani da zaka ga idan baka taimaka mishi ba ma kaman ka aikata babban zunubi, saboda kana da damar taimakon, amma in ka rufe ido ka ce baka yi ba, ba za ka yi ba, za ka bar shi ya mutu a haka kenan.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin.
Cikin daƙiƙa 30 ko mu ce 1 minute, wane saƙo za ki isar wa al'umma masu kallon mu da kuma wadda suke da hannu da shuni game da mahimmanci, kamar yadda topic ɗin mu yake, mahimmancin taimakawa masu ƙaramin ƙarfi? A cikin wannan minti ɗaya da kike da shi, wane saƙo za ki iya isar wa al'umma domin su zama suna taimakawa al'umma?
Gaskiya ina kira ga al'umma gaba ɗaya, ba babba ba yaro ba, mai kuɗi ba, ba gwamnati ba, ba sarki ba, ba komai ba, ba kowa da kowa. Ita aljannan nan ba a ware an ce ga iya mutanen da za su shiga aljanna ba. So in dukanmu muna neman aljanna, bai kamata mu ce sai gwamnati ko 'yan siyasa da sauransu su za su taimaki mabuƙata ba. Ya kamata a ce da ɗan ƙaramin abin da kake da shi kai ma ka kwatanta. Saboda in kana ganin kaman kai baka da shi, wani kuma rashin shi ya fi naka. In 50 naira kake ganin kana da shi, to wani abin da wani shi ya ma daɗe bai mallaki nashi 50 naira ɗin ba. So dan Allah, ba sai kana da babban arziki ba ne za ka iya taimakawa. Da ɗan ƙaramin abin da kake da shi, ka fara da shi. Kuma ita sadaka mun san cewa ba ta taɓa ƙarar wa kowane ɗan adam arziki ba, ba ta taɓa ƙarar da arziki. Hasali ma sai dai hanyoyin samu su ta buɗe wa mutum.
Na'am. To Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. A 'yan uwa masu kallon mu, lallai kun ji ɗaya daga cikin nasarori da kuma kira da founder, ma'ana shugabar wannan gidauniya ta National Ibtisama ta bayar. So 'yan uwa, da fatan mun ji, kuma Allah Ubangiji ya sa mu dinga taimakon mutane.
Amin.
Abu na kusa da kusa kusan ƙarshe shine, barista, menene burinki? Menene burinki a rayuwa? Menene burinki a rayuwa a cikin wannan gidauniya da kika kafa? Menene burinki?
To, babban burina shine wannan gidauniya ta samu ɗaukaka, ba a iya cikin garin Azare ba, ba a Bauchi State kaɗai ba, ba a Arewa kaɗai ba, ba a Najeriya kaɗai ba, a duniya gaba ɗaya. Gidauniyan ta samu ɗaukakan da duk wani mabuƙaci za ta iya taimaka mishi ba tare da dole a yi case ɗin wannan a bar na wannan ba. Allah ya bata wannan ɗaukakan.
Na'am, ma'ana yanzu burinki dai a rayuwa, kina da burin ɗan sake na ji. I'm sorry.
Ina da burin wannan gidauniya ta samu ɗaukaka ba iya cikin garin Azare ba, ba Bauchi State kaɗai ba, ba Arewa kaɗai ba, ba Najeriya kaɗai ba, a duniya gaba ɗaya.
Na'am. Na'am, to Allah ya saka da alheri. Shi barista, a cikin ayyukan da kika gabatar, na gani a kafan sadarwa na Facebook da sauransu, kin je gidan marayu, kin je kin sai keken injin niƙa da sauransu da wannan. Shin a cikin wannan wanda kuka ba wa injin niƙan naki da sauransu, shin sun iya zama da ƙafansu, suna iya taimakawa mutane? Ko kuma ya kika ga?
To, wato wanda muka ba wa injin niƙan labari ne mai abin al'ajabi. Ba ma a cikin garin Azare ba ne, a garin Katsina ne. Labari ya same ni na wata mata da ta yi wata da watanni a zaune take, ba ta kwanciya kuma ba ta bacci, ba ta komai, kawai ita tana zaune haka. An tura min hotunanta da videos ɗinta da komai. Talakawa ne na ƙarshe, ta kamu da wannan larura kuma mijinta ya sake ta, ta dawo wurin mahaifiyanta, wanda mahaifiyan ma tana neman me za ta iya ci ne a rayuwanta. Ba su da komai, kullum struggling ake ina za a samu ₦50 a saya koko a ɗura ma wannan marar lafiya. Da labari ya zo min sai na ga cewa idan ma muka taimaka musu, ba kullum ne za mu taimaka musu ba, duba da muna da cases daban-daban daban.
Sai muka ga why not, wani sana'a ne maman za ta yi? Ta ce ta iya niƙa ko markaɗe ne haka. To sai muka ba su tallafi na su kuɗi, muka saya kuma injin markaɗe ɗin, saboda at least kullum ta yi za su riƙa samun abin da za su riƙa ci abinci da shi. To a ƙarshe dan sun sanar da ni cewa duk wanda ya zo taimakawa wannan baiwar Allah baya yiwuwa, dole haka abin yake rugujewa, kawai mutum ya tafi. Ni kuma na dage na ce insha Allah za mu taimaka mata, ba abin da ya gagari Allah. To bayan mun yi wannan taimakon ba daɗewa, ina kiran su ina jin situation ɗinta. Sai wani rana ɗaya na samu labari cewa ta warke, ta dawo normal, komai nata ya ƙare. Na ce me ya faru haka? Sai aka ce kishiyarta ne ta mata asiri akan mijinta. A ranar da mijin ya rasu, a ranar ita kuma ta samu lafiya.
Allahu akbar. Na'am, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Barista, menene wani abu ne da ba za ki manta da shi ba wanda ya sa ki farin ciki sosai a cikin lokacin da kike gabatar da wannan gidauniya, wanda kika yi farin ciki a game da wani ko kika faranta wani ko wani abu makamancin haka, ko za ki iya gaya mana haka?
Kai, abubuwan dai na kullum ne. Kasancewan kowane ɗan adam yana buƙatar addu'a a rayuwan shi, babban abin da yake sa ni farin ciki shine addu'an da nake samu daga wurin mutane. Bana tunanin tun da na fara aikin foundation akwai wani rana ɗaya da zai zo ya wuce ba tare da ni ko iyayena mun samu addu'a ba. Wasu daga cikinsu suna kirana da 'yar aljanna. Na san cewan kuma suna yana bin mutum. Kuma ko ba komai, wataƙila ko bayan raina in aka tashi kwatance na za su riƙa kwatanta ni da wannan suna. Kuma sannan ina sa ran cewan ko bayan raina akwai wanda har ƙarshen rayuwarsu suna min addu'a. Kullum ne, abu na kullum ne, yana sa ni farin ciki saboda ina samun nasara akan duk wani abin da na sa a gaba, wanda ina danganta hakan da addu'o'in da mutane suke min da bakin su mai albarka. Na san cewan kuɗina wallahi bai isa ya saya min addu'o'in da ake min ba. Alhamdulillah, shine yana bani farin ciki sosai.
Ma'ana akwai wani wanda kika taɓa tallafawa kika ga yayi farin ciki ko wani abu, masu sauraro su zo su san wannan abu, ke ma sai kika ji abun ya ɗan baki tausayi ne ko wani abu a cikin
Sosai ma kuwa, sosai sosai. Kai, to suna da yawa.
Oh, ɗan zaki iya mai sauraro za su ɗan ya ji guda ɗaya game da wannan abu.
Akwai case ɗin Safiya da muka yi recently, breast cancer patient ce. Mun san cewa yadda breast cancer yake da cin kuɗi sosai sosai sosai. Ba su da kuɗi kuma ba su da kuɗi kuma ba su da hope ɗin samun shi. Amma yau da gobe ba su da kuɗi kuma ba su da hope ɗin samun shi, amma mun samu su Safiya, mun ɗauki Safiya mun kai ta asibiti, mun mata abubuwa da dama da kai irin farin cikin da suka ji da irin addu'o'in da suka mana, da kasancewan Safiya duk da tsananin rashin lafiyan da take fama da shi, a irin stage ɗin da za ka yi tunanin ba ta gane komai ma, amma har ta iya buɗe baki tana godiya, tana mana addu'a. Har mamanta tana cewa daga garin Maiduguri suke, a can suke zama. Maman na cewa in Safiya ta samu lafiya za ta tashi ta zo har garin da nake ta mun godiya. Safiya sun yi farin ciki ne marar adadi, sun yi kuka, sun yi kuka, mu ma mun yi kuka saboda farin cikin da muka ga mun sa su. Safiya bata taɓa hoping za ta samu kanta a asibiti ba, bata taɓa hoping za ta samu kanta cikin kulawa ba, amma wannan kulawa da muka zo muka bata da yanayin ganin ciwon, duk da tsananin ciwonta ta ji daɗi, ya sa ta farin ciki. Hakan ya sa ni farin ciki matuƙa, because a stage ɗin da Safiya take, stage na ƙarshe na cancer, ban taɓa sanin za ta gane taimakon da muka mata ba ma, balle har ta yi farin ciki ta yi appreciating, har suna fatan idan ta samu lafiya su nemi duk garin da nake su mun godiya. To alhamdulillah.
So ma'ana wannan ya sa ki farin ciki sosai. Shin da kika yi maganan breast cancer, An yanke breast ɗin ne ko an yi operation ne ko wani magani aka yi game da wannan abu?
Eh to, akwai ana ta dressing ne dai, sannan kuma akwai allurori da ake mata, wanda allurorin ma kuɗin su har ya fita a hankali. Amma dai bamu taɓa gajiya da Safiya ba, kuma Allah bai hana mu hanyar sayan wannan allura ba ko da na rana ɗaya. Alluran yana hana breast cancer ɗin ya ci gaba da yaɗuwa a cikin jikinta, saboda ana gudun kar ya koma blood cancer kuma. An zo an mata ƙarin jini kala-kala, wanda bayan nan ne ake hoping idan jikinta ya ɗan ƙara murmurewa shine za a mata surgery. Ba a kai ga yi mata surgery ba Allah ya karɓi rayuwanta. Allah ya mata rahama.
Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata.
Amin.
Menene ya fi baki tausayi a wani abu da kika yi a cikin wannan foundation ɗin naki wanda ya baki tausayi, ba za ki taɓa mantawa da shi ba, har ya sa kika ji hankalinki ya tashi?
Kai. Abubuwan tausayin suna da yawa. Akwai wata tsohuwa da muka samu a Katsina. Tsohuwar bata taɓa haihuwa ba. Ba ta da lafiya kuma ba ta da mai taimaka mata, kasancewan kamar duka 'yan uwanta suna ƙauye. To, wannan tsohuwa dai da labarinta ya zo min, na yi magana da ita, an haɗa ni da ita, na yi magana da ita a waya, kuma na shaida mata cewa insha Allahu daga yau ta ɗauke ni a matsayin 'yarta. Ta ajiye maganan bata taɓa haihuwa ba, insha Allahu ta samu 'ya ko ba komai. Wannan tsohuwan mun kula da ita sosai, mun shaƙu da ita sosai. Kai, duk lokacin da wakiliyarmu ta je ta haɗa ni da ita a waya, ba ta godiya baya ƙarewa da albarka kala-kala, abubuwa kala-kala kala, godiya da addu'o'in da take yi ba su misaltuwa. Lokaci ɗaya na samu labarin cewan rashin lafiyanta ya tashi, jikinta ya yi tsanani. Muka ci gaba da ƙoƙari dai ba mu yi giving up ba. Rana ɗaya kuma Allah ya karɓi rayuwanta.
Allahu akbar.
Gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da ya tada min hankali, saboda ban taɓa ganin ta ba, amma na shaƙu da ita kuma tana so na sosai.
Allah ya saka miki da alheri.
Amin.
Yan uwa, kun ji dai wani abu wanda yake da tada hankali. Allah Ubangiji ya saka wannan barista ɗin da alheri. Barista, akwai wani abu da naga kin yi posting ya ja ra'ayina, farko abin da na taɓa gani, ban taɓa following ɗinki ba. Abun shine yadda kika ce a dropping numbers na wani mutanen da suke buƙatar taimako za ki tallafa musu. So wannan abun sai mutane suke ta mamaki yadda ina wannan baiwar Allah take samun kuɗi, kamar wasu sukan ɗauka ma ko baki son kuɗin ki ne ko wani abu. Da Allah, me ya burge ki game da me yasa kike irin wannan ayyuka na tallafawa mutane, har ma ki sa a Facebook mutum ya dropping, kuma kika ce ma ba a comment section ba, a biki inbox a ajiye miki number wannan mutanen da zaki tallafawa? Abin da ya ja ra'ayi na yasa na miki magana in ce ya kamata na tattaki mu zo mu mai magana. Me yasa kika irin wannan abubuwa?
Ya daɗe yana ɓata min rai yadda 'yan siyasa da masu kuɗi da dama suke ba da tallafi ga al'umma, amma tallafin kusan kashi 80, 90 wurin ɗari baya taɓa isa ga al'umma. Na daɗe ina tambayan kaina, shin ko dai ba su san cewa me yasa suke ba wa waɗannan mutanen wanda ba sa isar da shi ga wanda aka ba da tallafin saboda su? Hakan ya sa ƙudirina ne tuntuni cewa ba zan taɓa sa wani a tsakiya ba. A duk lokacin da zan tallafa, zan nemi mabuƙacin da kaina na tallafa masa kai tsaye ba tare da na sa wani a tsakiya ba. Hakan shi zai tabbatar min da wanda na yi abin domin shi ya samu kuma ya amfana. Sannan abin da ya sa na ce a je ta private, saboda ina so na rufe asirin wanda za a tallafawa. Don za mu taimaka musu, ba na so kuma sai mun yaɗa sunansu da komai da komai nasu a duniya. Hakan ya sa na samu saƙonni da yawa da yawa da yawa, amma kaga ba wanda zai iya sani, ba wanda zai iya sanin waye ya samu taimakon nan, waye ya samu, waye ya samu, kasancewan kowa asirin shi a lulluɓe yake.
Na'am. So ƴan uwa, kun ji dalilin da barista ta yi tallafi da sauransu. Sannan barista, abin da nake so mu tambaye ki, duba da abubuwan sun zo kusan ƙarshe, shine shin idan kin cire kuɗin nan kina ganin wani canji. Gashi na ga jiya kin saka a status ɗinki ƙafan wani ya yi damage, wanda na yi sauri na yi skipping hoton, ban iya gani ba. Shin wannan za ki iya ɗan min ƙarin bayani game da wannan case ɗin da na gani a status ɗinki na wani ƙafan sai ya condemn? Ya abun yake irin wannan? Kina jin wani abu idan kin ga irin wannan abubuwa?
Sosai ma. Asali ma dalilin da yasa na ce ba zan yi karatun likita ba kenan. Saboda ina da tsoron ciwo, ba na son ganin ciwo komin kaɗan ɗin shi. Ba zan iya ba, ba zan iya ba, ba zan iya ba. Amma sanadin taimakon al'umma ya sa ya zama dole, ba kalan ciwon da bana gani yanzu. Saboda idan aka tura min zan yi fargaba, zan yi faɗuwan gaba, amma na san cewan dole dole zan buɗe na gani, saboda idan ban buɗe na gani ba, ba yanda zan faɗa wa duniya halin da mutum yake ciki, balle a taimaka mishi. Shi wannan yaro an kira ni, na kuma je asibiti na gan shi da kaina. Na yi magana da matan da take wurin shi, sunan shi Abubakar, shekaran shi 14. At first kamar yana da farfaɗiya ne, amma duk da haka ba abin da baya yi, zai yi aika, zai je yawon shi da sauransu. Amma daga baya kuma sai kamar ba a ɗauke shi da muhimmanci sosai ba, kasancewan environment ɗin da yake rayuwa, suna garin Jama'are. Har dai ya kai ga rashin lafiyan shi ya yi tsanani, ya fara yin nisa haka. Maman shi rabin jikinta a shanye yake, so ba ta iya yin komai. Sai suka ɗauka Muhammad aka ajiye shi a wurin da suke ajiye dabbobinsu a cikin gidan. Sai ya kai ga Muhammad idan ya yi bayan gida yana ɗauka yana ci. Ya kai ga jikin Muhammad ya fara kumbura, yana tara ruwa, yana sillewa daga gwiwan Muhammad zuwa ƙasa. Ba fata a wurin, ya yi ruwa ya cire. A situation ɗin da ake ciki, baban shi yana nan, ƴan uwan shi suna nan, amma kuma an ce ana ma tsoron baban, baban ya ce a bar shi tunda bai da hankali, kar a kawo shi asibiti. Wata maƙociyansu, Allah ya saka mata da alkhairi, ita ta yi ƙoƙari ta ɗauke shi ta kai shi asibitin Jama'are. Ita ma ɗin ba ta da shi wallahi, ita kanta mabuƙaciya ne. A haka ta kai shi asibitin Jama'are, ba a karɓe shi ba, sai ta kawo shi asibitin Azare. Tunda aka kawo shi su ɗaya, baban shi ya zo ya yi rashin mutunci ya tafi, which ina masa fatan Allah kar ya bashi ikon dawowa, because in ya ƙara dawowa ba zai ƙare mishi da kyau ba. In dai ba zai iya taimakawa ɗan ba, to ya bar masu taimaka mishi su taimaka mishi.
Ma'ana me Shi baban menene matsalarsa?
Ya ce yaron bai da hankali, saboda haka ba amfanin a ɓata kuɗi akan shi, kawai a bar shi yanda suka ajiye shi ɗin nan.
To yanzu ke wane mataki kika ɗauka a kansa misali?
Yanzu dai abu mafi muhimmanci a gare ni shine ganin yaron ya samu lafiya tukuna kafin mu kai ga uban, because ko yaron ya samu lafiya ba za mu maida shi haka gidan wannan mahaifin nashi ba. Yanzu daga nan ma asibitin zan wuce, already mun saya kayayyakin abinci da sauransu da magunguna da sauransu, ina so na je na ba su insha Allah. Saboda na yi magana da likitan, ya faɗa min cewa babban yunwan yaron, matsalan yaron ma har da yunwa. Saboda yanzu yaron baya iya zama, baya iya kuka, baya iya magana, baya iya komai, ƙashin shi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya haka yake a waje. Za a ƙara mishi jini, za a saya mishi, za a bashi abinci, sannan za a riƙa dressing ciwon shi. To duk mun yi taking care of wannan, zan je yanzu insha Allahu na ba su.
Yanzu me burinki a kan wannan yaron?
Burina shine wannan yaro na farko ya samu lafiyan jikin shi, sannan a kai shi wurin likitan ƙwaƙwalwa ya samu lafiyan ƙwaƙwalwan shi, sannan kuma ba ni da burin ma wannan yaro ya koma gidan mahaifin shi kwata-kwata, wanda hakan ya sa nake ganin buƙatan saka hukuma a ciki don a kai yaro yanda zai samu kulawa da rayuwa mai kyau.
Allah ya saka da alheri. Abu na ƙarshe, ga ki barista kuma mace, shin me zaki, wane jan hankali zaki abu na ƙarshe ga iyayenmu mata da sauran kuma mata dai 'yan uwanki, duba da yadda kike da zuciyar taimako, wane jan hankali zaki yi wa mutane wanda suke da shi, ko da akwai wani hanya su ma su iya tallafa wa al'umma? Idan an sami irin ki kaman guda 10 a Azare, ina da yaƙinin insha Allahu irin barace-barace da sauran abun nan zai yi ƙaranci.
Gaskiya ne, insha Allah. To, kiran da dai zan yi a yanzu kamar yadda nake yi a koyaushe, taimako da sadaka ba ruwansu da mace, ba ruwansu da namiji, dukanmu muna neman aljanna ne. Kar ki ce kuma Because da yawa ma yanzu wanda suke taimaka mana mata ne gaskiya. Da yawa majority mata ne. Kar ki ga kaman baki da kuɗi. In kina da ₦50, ki ɗauko ki ba da. Wannan ₦50 ɗin zai yi abubuwa da yawa, because wanda za a taimaka wa watakila shi ya daɗe ma bai mallaki 50 ɗin nashi na kanshi ba. Kar ki ce sai kin samu 200, because ba za ki iya ki ta ajiye 50 ɗin ba. Kafin ki samu 200n za ki kashe 50 ɗin, sai ki ƙara cewa sai wani lokaci, haka haka haka. Muna ta tafe, kwanan mu yana ƙarewa, baki samu kin tallafa ko sau ɗaya ba, kina ta jira sai babban kuɗi ya samu. Komin ƙaramin shi, idan kowa da kowa zai ba da wannan ₦50 ɗin, kuɗi ne mai yawa in aka haɗa su gaba ɗaya. Ba sai mai kuɗi ba, ba sai namiji ba. Ina kira ga kowa ya zo mu haɗu, saboda in aka haɗa, Hausawa sun ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. In muka haɗu da yawa, insha Allah abubuwan da za a yi suna da yawa.
Na'am, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Shin na ga barista tana wani business ne da muna ganin abubuwanta online? Muna gani barista tana wani babban business ne haka wadda masu sauraro su sani, wataƙila na ga tana yawan online business da sauransu.
Sosai ma gaskiya. Barista 'yar kasuwa ce babba, alhamdulillah. Na fara da kaɗan kaɗan, amma yanzu dai na kai point ɗin da ni ma ina ba wa 'yan sari da yawa ta ƙasa na. Ina businesses daban-daban, ina business ɗin kaya, ina business ɗin abubuwan gyaran gashi, ina abubuwa da yawa, almost komai da komai ma da kake buƙata na mata ina saidawa.
So masha Allah. So masu saurare, kun ji wanda ga nan barista, ita ma duk da yadda take barista ne, so bata zauna haka kawai ba, bata zama jobless ba, take yin wani business. So don haka ya kai dan uwa mai kallon mu da sauraron mu, ka sani da cewa ka dogara da kanka, ka tashi ka nema. Allah ya saka da alheri. Barista, mun zo ƙarshen program ɗin nan. Wane maki zaki ba wa kafan Sabiya 15 Online News, duba da mun samu technical errors da sauran abubuwa? Akwai wani makin da zaki ba mu?
A cikin nawa kenan?
A cikin 100 mana.
A cikin 100 zan ba wa Sabiya na 90, 99, 99.
To.
Ɗaya ɗin abin da ya sa aka cire shi, shi ma an ce komai tara yake, bai cika 10 ba, shi yasa in ba haka ba zan ba wa Sabiya 100% because Sabiya ya wuce duk yanda nake tunani, alhamdulillah.
To muna godiya, Allah ya saka miki da alheri, Allah ya cika miki burinki. Sannan kamar Sabiya 15 Online News tana miki fatan alheri a wannan abubuwa da kika sa a gaba. Allah ya biya miki bukatanki, Allah ya baki abin da kike nema. Assalamu alaikum wa rahmatullah.